Ba mu yarda da sakamakon zaɓen jihar Kano ba, inji APC. Jam'iyyar APC mai mulki a jihar Kano ta baiwa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya INEC mako ɗaya domin sake nazari kan sakamakon zaɓen gwamna. APC ta bayyana hakan ne a taron manema labarai ta ranar Talata, inda ta bakin lauyanta na jiha, Barista Abdul Fage, ta ce baturen zaɓen ya yi kuskuren fahimtar dokar zaɓe wajen bambance soke sakamakon wasu wurare da aka yi wanda aka samu tashin hankali. APC ta bayyana cewa sam bata yarda da hanyar da aka bi wajen samar da sakamakon zaɓen ba, har aka bayyana Abba Kabir a matsayin wanda ya zama zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, don haka a gaggauta zuwa zagaye na biyu. Sai dai a cewar lauyan da baturen zaɓen ya yi la'akari ne da batun tashin hankali wajen tazarar da ke tsakanin jam'iyyun biyu, tsakanin Abba Kabir da kuma Gawuna. A ranar Litinin ne da babban jami'in tattara sakamakon zaɓe na jihar Kano, Farfesa Mahmud Dikko Ibrahim, ya ayyana Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamna. Barista Fagge ce an karɓi katunan zaɓe 273,402 a yankunan da aka soke sakamakon zaɓen saboda matsalar tashin hankali da kuma yin zaɓe fiye da kima. Adadin da ya ce na nufin ratar da aka samu shine ƙuri'a 128,897, ba su kai ayyana Kabir a matsayin wanda ya nasara ba. A nashi ɓangaren kuma, shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai Alhassan Ado Doguwa ya bayyana cewa INEC ta sauka daga kan layin ƙa'idojin da ta yi amfani da su wajen ayyana zaɓen 'yan majalisar dokoki a yankinsa a matsayin wanda bai kammala ba. Shi ma da ɗan takarar APC na jihar Yusuf Gawuna ya nemi magoya bayan jam'iyyar su ci gaba da kwantar da hankalinsu, inda kuma ya baiwa iyalan wanda aka kashe da kuma wanda suka rasa dukiyoyinsu sakamakon tashin hankalin da aka yi a lokacin zaɓen da kuma bayan zaɓen haƙuri. Gawuna, wanda shi ne mataimakin gwamnan jihar Kano a halin yanzu, ya bayyana fatansa da cewa INEC za ta yi abin da ya dace ba tare da tauye ra'ayin galibin wasu masu zaɓe a jihar Kano ba.